أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah ya bani ikon damar dawowa domin ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Mukhtasar al-Akhdari na Sheikh Abdurrahman al-Akhdari, littafin da ke koyar da mu hukunce-hukuncen ibada. Idan ba za a manta ba, satin da ya gabata mun kammala muƙaddima ta wannan littafi. Haka ne? Yau kuma za mu tashi sabon fasali a cikin wannan littafi, shi ne fasalin fuqaha. A nan da ya ce shafi na biyar. Shafi na biyar ne. Mana ya ce faslun fi tahara, fasali a cikin tsarki. Tsarki. Mana sai ce a taharatu qisman. Tsarki ya kasu kashi biyu ne. Akwai taharatu hadathi. Taharatu hadathi shine tsarki na hadasi. Shi ko hadasi abu ne wanda ke fita a jikin mutum ta mafita guda biyu, in ma ta gaba gare shi ko kuma ta baya gare shi. Ina fatan kashe. Hadasi shine abin da ke fita a jikin mutum ta hanyar mafita guda biyu, ko ta gaba gare shi ko ta bayansa. Wanda suke fita ta bayan mutum guda biyu ne, su ne akwai alghaib, bayan gida, sai abin iska da mutum ke fitarwa domin hutu. Wannan su ake kira hadasi da suke fita ta mafita baya ta dubura. Sannan akwai guda uku waɗanda suke fita ta gaban mutum, ta farjin mutum. Wannan akwai fitsari, sannan akwai mazi, sannan akwai abin da kira wadi. Wannan malam zai nuna bayanin su ana, amma kafin mu zo yana da kyau mu ɗayan talhisin su yadda mutane da an yi magana da mun karanta ko za ka gane me ake nufi. Shi mazi ruwa ne wanda ke fita ta gaban mutum yayin motsawar sha'awa, ƙaramar sha'awa, ta hanyar kallon wani abu ko ta hanyar mafarki, ma'ana ko ta hanyar kallon wani abu jalla ko kallon wani abu a cikin kwalba na TV ko kuma wayarka ko kuma ta intanet, mutum ya kalla abin da zai tada masa sha'awa bil in'az, ta hanyar inda al'aurar mutum ta miƙe. To idan al'aurar mutum ta miƙe ko ta hanyar mutum ma ƙila ya yi wasa tsakanin shi da iyalinsa, wancan da muka faɗi ba muna magana ba halacci ba, magana halacci ciki, misali ne aka kawo don ka gane ta inda manzi ke iya fita. Ko ta inda mutum ya yi wasa da iyalinsa kuma har sha'awarsa ta motsa sosai, amma ba ta kai ga an kai ga yin jima'i ba. To a lokacin akwai ruwa da ke fita ta gaban mace ko ke fita ta gaban namiji sanadiyan wannan sha'awa. To wannan ruwan shi a kira mazi. Na fata an kashe ku. Fitsari dai ba ku da buƙatar sai na abin da saboda shi abu ne da zaran in a ɗabi'a ta ɗan adam, da zaran dalili ga to mutum haka ya zo zai kuma kowa ya san na kira fitsari. Mazi dai wannan shi. Sannan sai wadi. Shi wadi shi ma ruwa ne ke fita ta gaban mutum bayan fitsari, wanda wasu daga cikin masana kiwon lafiya sun ce yana da alaƙa da ciwon sanyi. Wannan shi ne wadi. To dukkan su wannan wanda ya fita daga gare ka, to mutum tsarki na hadasi yanzu ya tsayu yake a cikin ka. To kawar da wannan abu Ɗaya daga cikin wa'annan guda biyar da muka ambata, biyu ta bayan mutum, uku da muka ambata ta gaban mutum, to kawar da su shi ne ake kira kayi tsarkin hadasi, ka kawar da hadasi, tsarkin kari. Sannan akwai tsarki na biyu, shine khabas. Shi kuma tsarki ne wanda yake mutum zai tsarkake jikinsa idan fitsari ya taɓa jikinsa, ko kuma idan wani abu ya taɓa shi wanda ke na najasa ne, to ya kawar da wannan najasar a jikinsa, ko kuma tufar da take jikinka wata najasa ta taɓa shi, na jini ne ko fitsari ne, yaro ya maka fitsari ko wani abu makamancin haka wanda ke najasa ne, ko kuma wurin da mutum zai ibada, masallaci ne ko kuma a gida ne inda za ka ibada, ka ce ka ɗauki kuma ka ibada, to kawar da najasa daga wannan wurin shi na kira tsarki na khabasi. Za ka rufe tsarki ya kasu kashi biyu. Tsarki na farko, tsarki na hadasi. Na biyu, tsarki na khabasi. Ina fata an fahimci. Sannan malam sai ce muna wala yasihhu jami'u, duka wannan tsarkin guda biyu da muka yi bayani su, tsarkin kai wanda shi guda biyar da ke fita a jikinka, da kuma wannan tsarki na khabasi wanda shi ne tsarkake wato tufanka da jikinka da wurin da za ka yi sallah. Ya ce to dukkan wa'annan nau'in, dukkan wannan tsarkin ba su inganta a yi su sai da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Shine wala yasihhu jami'u illa bil ma'i tahir, sai da ruwa wanda yake mai tsarki mai tsarkakewa. Ruwa ne wanda ke da tsarki da ke tsarkakewa, shine ruwan da daidai ne, ruwa ne wanda ya sauka daga sama, ruwan sama, ko kuma ruwan ƙorama ne wanda ke gudana, ko kuma ruwan teku ne wanda an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ruwan teku, game da tsarkin ruwan teku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba da amsa cewa tahurun ma'u, ruwansa mai tsarki ne, sannan kuma abinda ya mutu a cikin shi ma a halal ne a ci shi. Ina fata an fahimta da kyau. An gane? Shi ne ma'ana to wayannan su ne, ko kuma ruwan ƙorama ne, magana ya magana ƙorama, ko kuma idan ruwa ke bugowa, shi ma duka ruwa ne wanda ke mai tsarki wanda ke tsarkakewa, ko kuma ko ruwan famfo, ko ruwan bohol, ko ruwan mene, a kawo masu nan su sani, ko ruwan rijiya, ko ruwan mai. Wayannan dukkan su na faɗi su ne ruwa asalin su. Wa'annan ruwa da na faɗi, asalin su, nature ɗinsu, su ne ruwan da ake kira mai tsarki da zai da kuma tsarkakewa. Ruwa ne wanda za ka yi amfani da shi wurin sha, wurin girki, ko wurin sarrafa wani abu da zai je baki ka shiga cikin ka. Sannan kuma ruwa ne wanda za ka yi amfani da shi wajen tsarkake kanka daga waɗannan abubuwan da suka fita a cikin ka ɗin nan, ko kuma tsarkake wannan wurin naka ko jikinka ko tufarka. Ina fata ne suna kira ma'u tahir wa tahir. Kuma duk ruwa mai tsarki mai tsarkakewa yana da wata siffa guda uku. Ina fata an fahimci. Duk ruwa mutlaqan, in aka ce ruwa mutlaqan, shine ruwan da yake saki, babu wani abu da ya canza ɗaya daga cikin siffofinsa guda uku ne. Domin ko a boko akwai da nature of water, me wa nature of water again? Wa zai tuna mu? Ruwa is colorless and it's odorless and what? It is tasteless. An fahimta? To wannan shine asalin siffar ruwa. Ruwa yana da siffar sa yadda yake, da irin ɗanɗanon da Allah ya yi shi da shi, sannan kuma ƙanshi da irin yadda ya zo da shi, sannan kuma sai kalansa. To cikin ɗaya daga cikin wannan siffofin da ruwa yake da shi, idan wani abu ya shiga cikin wannan ruwan, Sai ya canza ɗaya daga cikin wannan sifofin nasa, to wannan ruwan ya tashi daga mutahhir, ba mai tsarkakewa ba ne. An gane? An gane me yake? Idan wani abu ya shiga cikin ruwan nan da muka faɗi, kamar ruwan rijiya, kamar ruwan teku, kamar ruwan ƙorama ko ruwan da ya sauka a sama, idan ɗaya daga wani abu ya shiga ya canza ɗaya daga cikin ainihin siffofinsa guda uku da yake da shi, to wannan ruwan ya tashi daga matsayinsa mai tsarkakewa. To a nan kuma abin da ya shiga cikin nan nasa, shi ma abu biyu ne za su iya shige shi su canza shi daga yanayinsa. In ma abin da ya shiga daga cikinsa ya canza launinsa ko ya canza ƙanshinsa ko ɗanɗanansa, in ma ko ya zamanto abu ne wanda shi mai tsarki ne, ko kuma ya zamanto najasa. Wayannan abubuwa guda biyu su ne su iya canza ruwa. Idan abin da ya shiga cikin ruwan abu ne mai tsarki, an fahimta, wanda asalin abin shari'a ba ta categorize ɗin wannan abin cikin najasa ba, to sai a ce wannan ruwan yanzu yana nan matsayinsa ruwa ne mai tsarki, amma ba zai tsarkake ka wajen ibada. Me yasa aka ce mai tsarki ne? Su wannan abin da ya shiga cikin ruwan ba zai hana ka amfani da shi ka shige shan ruwan ba. An gani? Eh? Misali, a ba misalin abin da su shiga. Ko turare, ko kuma yanzu bari ɗauki very simple example. Yanzu a duba nan, kowa ya gano da ke cikin nono ko? An ga yadda yake ko? Yana tare da wannan sifofin nasa guda uku. Babu wani abu da ya shige ya ɓata wannan. To yanzu da zan ɗauko wannan ruwan da zan sha, wani abu ne da aka haɗa mun zan sha. Amma idan na sa shi a nan kuma wannan ruwan da yake tsarki, idan na zuba wannan abu a ciki, ya yanayin wannan ruwan yake a kan ɗazu? Ya can launi shi ya canza ko? Da wani abu da ya shiga cikinsa, ko ba haka ba ne? To wannan abun da ya shiga cikin ruwan nan ya canza launinsa, idan abu ne mai tsarki asalinsa wanda dama zan iya ana amfani da shi, shari'a ba ta ce wani abu na kisa ba ne, saboda haka yanzu ruwan yana nan a matsayinsa mai tsarki, ma'ana zan iya sha. An gane? Zan iya kuma amfani da wannan ruwan yanzu in dama farana da shi. Zan iya amfani da wannan ruwan yanzu in ɗauko kayan magani in sha shi. Zan iya amfani da wannan ruwan in dafa abinci, zan iya amfani da shi, zan iya amfani da shi, zan iya amfani da shi. Amma to wannan ruwan yana, tun da zai iya wani aiki, to yana nan a matsayin shi na biyu da zan iya tsarkake kaina daga najasa da tafta a jikina, ba zan iya ba. Shi yanzu sunan shi ruwa mai tsarki saboda abin da ya shiga cikin shi mai tsarki ne, amma ko ba zan iya tsarki da shi ba. Saboda wani abu ne na sa yanzu a cikin shi ya canza launinsa. Ƙila da zan ɗanɗana ma zan ji banda launin ma har ɗanɗanon ma ƙila ya yi tasiri. Ƙila inda abu mai ƙanshi ne, in Lipton mai ƙanshi ne, in na ɗanɗana ma zan ji ƙanshi shi yanzu ya canza da asalin ƙanshin da ruwa ke shi. An fahimta? To zan iya amfani da wannan ruwan sha saboda abin da ya shiga cikin shi mai tsarki. Yanzu yana matsayinsa ma'u tahir, amma ghairu mutahhir, ba zai yi tsarki. To amma idan abin nan da ya shiga cikin ruwan nan ba mai tsarki ba ne, najasa ce, kamar fitsari ko jini ko wani abu wanda aka classify shi as najasa, sai ya shiga cikin ruwan. Yanzu za ka iya shan, misali a ce fitsari ya faɗa ciki, ko kuma da tun najasar dabbobi wani ta ko kaza ta zo ta, agwagwa ta zo gida ta yi tashi a ciki, ko kuma wani abu kamar haka. Sai ya canza ƙanshi ko da launin bai canza ba, ko da yana nan a farin farkon shi, amma shigar wannan abu akwai wari da ruwan zai saboda shigar wannan abu, ko kaga ya canza ɗaya daga cikin sifofinsa. Aka ce to malam manto da Allah ga ruwan da ka sha, za ka iya sha? To kaga ashe yadda ba za ka iya sha ba kuma ba za ka iya tsarki da shi. To wannan ruwan ya zama to ba ɗahirin mutahhir ba ne, yanzu sunan shi ma'un najas, ruwa mai najasa. Me yasa? Saboda najasa ce ta shiga cikin shi ta canza ɗaya daga cikin sifofinsa guda uku. To wannan shine bayani.
Kan karkasuwar ruwa da muke da shi, an tambaye ka ruwa kaskashi nawa ne, sai ka ce ruwa ya kaskashi uku a taƙaice, ko kuma aka ce kawo siffofin ruwa. Ya danganta da shi mai tambayar daidai saka tambayar sa, an fahimta ko? Ba mu siffofin da ruwa ke ci, ko kuma ya ce mutum da yake ce menene ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. An fahimta, ya danganta da irin tambayar da ya saboda sai ka ce ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, ko kuma siffofin ruwa, ko kuma ruwa mai tsarki da suka ce shi ne ruwa mai tsarki tsarkakewa shi ne ruwan da asalin kalansa bai canza ba, sannan ƙanshinsa bai canza ba, ko kuma ɗanɗanonsa bai canza ba. Ya danganta da yadda aka samu ka tambaya. Allah ya sa mu dace. To shine shi ma malam yake cewa wa huwa alladhi lam yataghayyar launuhu, ruwa mai tsarki mai tsarkakewa shine ruwan da launinsa bai canza ba, aw ta'amuhu, ko kuma ɗanɗanonsa, aw ra'ihatuhu, ko ƙanshinsa, bima yufariquhu ghaliban, ga abin da ke raba da shi mafi rinjaye, kazaiti, kamar a zuba mai a ciki, wasanni, ko kuma a ce an zuba a kitse a cikinsa, wadda sun kullihi, da kuma irin da romo kowane iri ko kaki ne. Walwasas, mala ya ce da dauɗa, dauɗa ita ma shiga ciki ta ɓata ruwa, wasu sabulu, ko kuma sabulu, an fahimta ko kuma wanka kake sabulu ya faɗa cikin ruwa za ka kalar ruwa ya canza. To kaga sabulu na daga cikin abin da ke canza launin ruwa. Wal wasakh, ko kuma irin dauɗa na dabbobi, wa nahwihi, da sauransu makamantansu. To amma mun yi magana yanzu muka ce idan wani abu ya shiga cikin ruwa ya canza ɗaya daga cikin siffofinsa guda uku, wannan ruwan ba mai tsarki ba ne idan najasa ce, ko mai tsarki ne idan ba najasa ba ne, amma ba mai tsarki ba ne. Haka muka bayani, kowa ya da. To idan abin da ya zo ya canja ƙanshin ruwan ko ya canja kalar ruwan, asali yana tare da ruwan ne, asalin ruwan na tare da wannan abu ne ba, ko ruwan asali akan wannan abu yake gudana. An fahimta? Asalin wannan abu saboda ruwan ne ya tsoro a ciki, ko kuma ruwan yana gudana ne asali akan shi wannan abun da yake a wannan wurin. To shi ma wannan ya hukunci wannan ruwan. Ko kuma rijiya ce wata ke rijiya, misali rijiya, idan lokacin rani kenan aka yi, akwai lokacin da ba ruwa, ruwa ke karanci, ɗiba in ta mutu yawa. Duk wanda ne ya yawanci generation ba generation yanzu ba kowa ne ya je ya san wannan abu, amma dai lokacin da bohol bai yawa, kowa ya san maka wani lokacin rani ba ruwa, ya san yadda ake zuwa an aka dinga farma wata rijiya, ƙarshen ta kai ƙasa za ka san yadda ruwan ke canza, ko haka ne kuma haka ba ne? To wannan ruwan, wannan ƙasar ta cikin rijiya da ta canza ruwan da asalinsa da ruwa ne fiyo mai kyau ne, yana nan akan nature ɗin shi guda uku nan, amma yanzu sai wannan ƙasar da ta ruwan ke ciki sai ta zo sai ta canza ruwan, ya canza kala. Ta yi ma ƙasar gishiri ce, kaga ta canza kala ko ta canza mene ɗanɗanonsa, ko ƙasar kanwa ne. To akwai laifi a kan haka? Shi ne malai ce wala ba su bin turabi, babu laifi ga ita ƙasa. Maybe farar ƙasa ne ko jan ƙasa ce ko ƙasar kanwa ne, wani hauyi da makamantansu, kamar yadda malamai suka bayani. To wayannan abubuwan ko su ne suka canja kalar ruwa ko suka canja ɗanɗanon shi, tun da asalin ruwan yana suna tare da ruwan ne, ba ka iya raba su da ruwan, wannan ruwan yana nan a matsayin shi na mai tsarki mai tsarkakewa. Kuma misali ne gaba shi ne farar ƙasa, ko kuma menene jan ƙasa, ko kuma ruwan da ke gudana a kan wani ma'adini kamar na kanwa ko gishiri, wanda wannan kanwa ko gishiri ta canza wannan ɗanɗanansa, wannan duk babu laifi a cikinsa. Wannan shine ƙarshen babi na tsarki, babu tahara. Sai fasali na gaba. Fasali na gaba shine faslun fil najasa. Mana ce idza ta'ayyanat najasa, idan najasa ta bayyana, Ga kai tufanka, kai mai sallah, kai masallaci, sai najasa ta bayyana a tufan, kuma aka iya tantance ga inda najasa ta taɓa a tufanka, yaro ne maka fitsari, ko kuma a kawo wucewa ne ta wani irin lungu na unguwanninmu da muke da shi, kuma wannan magudanar ruwan ka tabbatar da cikin bayi ne, ka zo wucewa ko sai ruwan fitsari sai ya tsallato maka, ya tsallato maka, ko wani abu makamancin haka. An fahimta? To in ka tabbatar da inda najasa take, malam ya ce to usla Muhammad, za a kama inda najasar ne take, inda yana yi maka fitsari ko kuma ne muka kashi ko ne muka tumbidi, dan dukkan su najasa ne, sai kama su a wani, ko kuma kai ne inda kai fitsari kila bai gama gaba da gani ne, an fahimta? Da ka miƙe sai ya ƙara bugowa, to wannan wurin za ka kama za ka wanke ko. An fahimta? In yaro ne ƙarami ya maka fitsari, yayyafi ko za ka yi inda bai fara cin abinci. An fahimta? In kuma mace ce aka ce sai ka kama, sai ka ɗan dirza sai ka wanke. Ko kuma haɓo ne kai ya zuba a cikin tufarka, kuma ka wurin za a iya tantancewa. Ko kuma a kila ka tashi ne da kai mafarki mani ya taɓa jikinka, kuma amma ga shi daidai inda wurin yake, an iya identifying daidai inda yake. An gane? Ko kuma me, duk dai wani misali da za a iya kawowa, wannan najasa ce wanda ta taɓa jikinka, kuma wannan najasa wurin ayyanannen wuri ne, to hukunci shine ka kama wannan wurin a tufan ka wanke, shikenan tufan ka za ka ci da ibada. Amma wa in tabasat, amma idan najasar ta riga ta yi irin ta warwatsu ne a cikin tufan naka, ta yadda ba za a iya tantance inda ta taɓa da inda ta taɓa ba, ko ka kama nan ka wanke, shakku zai iya kama ka kan cewa to ai fitsarin nan da ya anya ba bai kai nan ba. To in akwai wannan, malam ya ce to usul thawba kullu, hukunci shine tufan gaba ɗaya a cikin shi a tsoma shi a ruwa a wanke shi, shine tsarkinsa. In tun da wanke tufan gaba ɗaya shine zai iya ɗauke maka wannan shakku. An fahimta? Ka zauna a cikin yaƙini cewa wannan tufan ya zama. Amma in dai akwai wuri, in dai wurin ayyananne ne, kuma wanke wurin zai ɗauke shakku, to wanke wurin ne ko za a kama a wanke sai mutum ci da ibada da tufansa. Wa man shakka fi isabatin najasati nadaha, wanda ya shakka a cikin samuwar najasa, malam ya ce nadaha ko yayyafi ne a cikin, yana shakkin cewa kamar najasa ta taɓa shi, to yayyafi a inda yake tsammani wannan najasa ta taɓa shi. Wannan da muka ba da misali kamar sai ya yi tunanin cewa fitsari ya ɗan dawo ya ɗiga a cikin shi, to sai ya yi fito, wanda in ba shakku ba ya in ba wasu wasu ne a wurin mutum ba. Ko kuma kamar yadda muka yi maganar wadi wanda ke fita bayan fitsari, da wani lokacin in kai saurin tashi ma lokacin sai ka miƙe sannan zai abu nan. To idan mutum yana tunanin ya fita ko kuma ya yi shakku a kan na, to wanda zai kawai zai yi ne a cikin a wandansa ko kuma a rigarsa inda wani abu. Amma wa yana samun shakku shakka fi najasatihi fala nudu alai. In ko wani abu ne ya same shi sai yake shakkar najasan wannan abin da najasa ta same shi, to wannan babu yayyafi a kansa. Misali kamar mutum ya zo wucewa ta makudarar ruwa sai aka watso ruwa, to sai yake tsammanin, sai ya zo yana shakkun wannan ruwan najasa ne, bai da yaƙini, shakku yake kawai, kada ruwan nan kada ma ya zama ruwan najasa ne ko ba ruwan najasa ba, to na ci babu komai ko ya tafi ya bar shakkunsa babu komai ba sai ya yi ba. Amma in akwai yaƙini wannan kuraren ruwan najasa ne ke fitowa, wannan ba ma maganar shakku, kawai za ka yi wanke wannan wurin da kake tsammanin ruwan ya taɓa ka ne, ko bai taɓa ka shi ke da kawai. Ina fata an fahimta. Sai ma yake cewa man tazakkara najasata, wa man tazakkara najasata wa fi salati qada. Duk wanda ya tuna da najasa, da akwai najasa a cikin ka ta sanadiyar ɗaukan yawo, ko kuma jini ne kila ne taɓa ka, ko kuma kila wani abu dai makamancin haka wanda najasa ta tsayu da kai a cikin, ko kuma ta tsayu a cikin tufarka. Sai mutum da ya kamata a ce in ya dawo ya yi yafi kamar da muke bayani, sai manta bai yi yafi ba. Sai lokacin da ya zo ana cikin sallah, Sannan sai ya tuna cewa fa najasa ta kama ni kuma ban yi ba, to abin da zai shine kafa a yanke sallah. Sai dai malam ce illa ne ya kafa khuruj al, sai dai idan mutum yana tsoron kafin ya je ya yayyafa, kila dama sallan ya zo yana rama ta ne a ƙarshen lokacin ta, to kafin ya je ya yayyafa wannan ruwan ko ya wanke wannan wurin a cikin tufan nasa ya sake alwala, to lokacin sallar zai fita, za a shiga cikin sabon lokacin sallah a cikin babu laifi, sai ya ci gaba da sallah da lokacin. Wa man salla biha nasiyan wa tadhakkara ba'da salami, wanda kuma ya riga ya mante sallah da ita da mantuwa har ya sai bayan da ya riga ya sallama sallah sannan ya tuna, to wa'ada fi waqti, to ya ƙoƙari sake sallar nan a cikin lokaci. An ga ƙoƙari sake a cikin lokaci. Wannan shine ƙarshen fasali na ɗahara wa na najasa. Malam zai shiga muna bayani akan fasalin alwala. Malam ce fara'idul wudu sab'a, farlan alwala guda bakwai. An fahimta ko? Wannan biyanci tun mun koya islamiyya, shi yasa na ce dama wannan karatu namu kawai a kamar tunatarwa ne. An fahimta ko? Ba wai abu ne wanda dukkan ba iya ba, abu ne wanda duk mun karanta mun iya. Kawai kamar yanzu muna mission ne kawai. Za ka muna fatan Allah ya samu dace. Mana ce fara'idul wudu'i sab'a, farlan alwala guda bakwai. Wanda na farko shine anniya, wanda mun san duk ibada da mutum zai fara dama niyya ita take ga dukkan wani aiki. Da Allah subhanahu wa ta'ala ce innamal a'malu binniyat, dukkan kowane aiki yana tattare da niyyarsa. Da haka kafin mutum ya je alwala, na farko daga cikin farlan alwala nan shine samar da niyya. Sannan kuma niyyan ba wa mutum zai faɗi da baki ne ka ce ne nawaitu wudu salati li salati kaza ba, a'a, da ka kudurta ma zuciyarka za ka tashi kai alwala, kuma a lokacin da kai alwala zan yi alwala, to wannan niyyar ita ce ake buƙatar samu. Sannan ana son mutum ya kai niyyarsa in za ka yi, kakkai musharaka, kakkai shirka a cikin niyyarka. Ma'ana ka yi niyya don Allah ya gani ya baka ladan, sannan kuma kana son mutane su ga yadda za ka yi alwala ka burge su, to shi kuma wannan ka yi shirka da ibada, sai a ƙoƙari a kiyaye. Da abin da mutum zai yi ya ƙoƙari ya fuskanci Ubangiji da shi kawai. Bacci niyya sai wa ghaslul wajhi, shine wanke fuska. Sai wa ghaslul yadaini ila al-mirfaqayn, sai wanke hannuwa daga nan hannuwa gaba ɗaya zuwa gwiwa, kuma mutum ya tabbatar da ya shigar da mirfaqin a ciki. An fahimta ko? Ba ko ka kawo ruwan ka ɗaya ba, a'a, sai ka shigar da mirfaqin ya shiga ruwan ka kawo nan. Wannan shine mirfaqin inda kake riƙa ga mutum elbow shi. To ka tabbatar da shi ma ruwan ya shiga ciki. Sannan a lokacin da kake wanke hannun nan wajibi ne akan ka ka tsatsefe su. Da yawa mutane ba su kula da ɗan yatsa a lokacin da suke yin alwala, kawai sai dai ga mutum ya sa hannu a abun nan mene a famfo kawai ga yana haka, yana haka, yana haka. So a ƙoƙari a dinga kiyayewa domin tsatsefe yatsa wajibi ne a cikin alwala. An gane? Sai malam ce wa masu ra'as, da shafan kai, shi ma yana cikin farnan alwala. Shafa na farko, shafan da mutum ke yi daga farko nan inda mafaran gashinsa da tafi da shi iya, shi ne farilla. Dawowar da shi, shi ko hukuncin sa daban za mu ji daga baya insha Allah. Sai malam ce wa ghaslu rijlaini ila al-ka'bayn, da wanke kafafuwa zuwa idan sawunka. Dole ka tabbatar da ruwan ka wanke tare da idan sawu, kuma kafafuwanka ka cuccuɗa su, ka tabbatar da cewa ba ka bar wata lam'a ba. An gane? Sai waddal, dal shine cuccuɗawa. Dole duk inda za ka wanke dole ne sai ka cuccuɗa. Kamar da ina ina ake wankewa, da ina da ina ake wankewa, hannu da fuska da ƙafafuwa. Dole sai ka samar da tadlik, sai ka samar da cuccuɗawa, domin ba a kiran wanki wanki in ba a cuɗa ba. Azumi kuwa ku. Sannan sai ce wal fawru, da kuma yin alwala a cikin fawru guda ɗaya, wato ba ana nufin ka yi alwala fancal fancal da sauri ka kuma, a ana nufin ka yi Ta a wuri ɗaya kuma in sequence. An fahimta ko? Wannan daga wanke wannan gaban sai wannan gaban, daga wannan gaban sai wannan gaban. Baka bar wanke wata gaba, baka bar wata gaba ba sai da wata gaba ta bushe sannan ka wanke. Kamar misali, ta yaya za a iya samu? Misali, mutum a kira shi waya, yana cikin alwala sai a kira shi waya. Ba laifi ba ne idan kana alwala ka amsa waya, ba laifi ba ne, amma amsa wayan ya zama to ɗan kaɗan ne. Misali, ina zuwa, ko kuma eh ko a ka kashe waya, amma assalamu akai dogon labarin. Misali, mutum ya wanke fuskarsa, ya bai rage masa yanzu da mutum ya wanke fuska, mai rage? Wanke hannuwa ko? To daidai lokacin da mutum ya wanke fuska sai aka kira waya, sai ya amsa waya. Kafin ya gama amsa waya kuma har wanke fuskar nan, wannan ruwan ya bushe, ita fuskar ta bushe kafin ya gama waya. To wannan bai samar da alfauru ba. Ɗaya daga cikin farillan alwala ya kuce. Saka dole mutum ya samar da alfauru, shine sequence mutum ya zama yana yin shi daga wannan sai wannan. Sunonin alwala, wannan to su ne farillan alwala. Sunonin alwala fa, mala ya ce wa ghasl yadaini ila al-ku'ayn, wanke hannuwa da ake yi farko idan ka je, wanke hannuwa da kake yi zuwa wuyar hannu nan. An fahimta? Na dama ya cuɗa hagu, sannan ka cuɗa, sannan na hagu shi kuma ya dama ya cuɗa mene? Na dama ya cuɗa hagu, na hagu ya cuɗa dama zuwa wuyar hannu, shi ne ake nufi a nan. Sai inda shuru, lokacin da mutum zai fara alwala. Kuma idan mutum zai yi alwalan ba a buta ba ne ko ba wannan ba ne, idan a wani abu alwalan naka buɗaɗɗe ne, ana son kafin ka shigar da hannunka a cikin ƙwaryar da kake alwala ko abin da ke buɗaɗɗe ko ƙila wannan me sunan shi, dogon wani, to ana son mutum ya karkato da ruwan ne. An fahimta? Ka karkato da ruwan ne haka, ka wanke hannayen su, sai ka wanke hannayen su uku, sannan sai ka fara sa hannunka a cikin menene, a cikin shi wannan ƙwaryar ko kuma wannan ruwan. Amma idan abin da kake alwala da shi rufaffe ne, ko kuma misali a bakin famfo ne, wannan babu dama haraja haka. Shi ne mana ce wal madmadatu, da kuskura baki. Kuskuren baki yana cikin sunnonin alwala, shi ne mutum ya sanya ruwa ya zuba. Sai wal istinshaq, shine shaƙa ruwa. Istinshaqu shine mutum ya ja ruwa a hancinsa, sannan ya istinthar, ya kuma face shi. Wa raddu mashur ra'si, da dawo da shafan kai. Kun ga dama da muke farillan alwala, na ce muku tafiyar da shafanka zuwa ƙeya shine farillan, amma dawo da shafan da kake yi ya dawo ka dawo da shi gaba, to shi ma wannan shi kuma sunna ne. Sai malam ya ce wa mashul udhnaini, da shafan kunnuwa. Ka sabunta ruwa ko kuma ka samo ruwa ka sa a hannunka, wannan manuniyanka suna cikin ramin kunnanka, su kuma wannan ibhama, manyan yatsunka, su kuma suna bayan fatun kunnuwanka. Da haka ka shafe su cikin su da kuma bayan su sosai. An fahimta ko? Sai me na wajen? Wa tajdidul ma'u lahuma, da je da sabunta ruwa domin kunnuwa. An fahimta ko? A Malikiya sunna ne ka sabunta ruwa domin kunnuwa. An fahimta ko? Amma ko da mutum bai sabunta ba, ruwan da ya shafi kansa kuma ya raguwan ya shafi kunnuwansa, shi ma ya yi. Amma dai abin da aka ce a yi a nan shine mutum ya sabunta ruwa. Sai wattartibu bainal fara'idi, da kuma jerantawa tsakanin farillai. Mutum ya zama ya jeranta farilla kamar yadda ya zo a cikin ayan Alkur'ani. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace. To sai malam ya ce wa man nasiya fardan min a'da'ihi. To wanda yana cikin alola sai ya manta da wata farilla daga gabansa na alola, to me hukuncinsa? Kuma yana faruwa kamar mutum ya manta bai wanke fuska ba, ko mutum ya manta bai wanke hannuwansa gwiwar hannu ba, ko kuma mutum ya manta da shafan kai bai yi ba. Wannan duk suna cikin farillan alola. Idan mutum bai ba, me hukuncin sa? Malam ce Fa in tadhakkara bil qurbi, idan mutum ya tuna a kusa ne, kila kafin ka bar wurin alolan, ko kuma kila ma kafin ka kai ga yin nafila, kafin a tada sallah ne, bil qurbi dai kusa, sai malam ke cewa a'ad fa'alahu wa ma ba'dahu, zaka aikata shi da abin da ke bayansa. Ma'ana idan wanke alola ne kawai, idan wanke fuska ne, idan ka je sai ka sake maimaita wanke fuskan, ko kuma tun da dama baka yi shi ba, zaka aikata shi ne, zaka wanke fuskan sau uku, sannan sai kuma ka aikata abubuwan da suke bayan shi. Ma'ana daga kan fuska sai wanke hannuwa zuwa gwiwar hannu, sai shafan kai, sai shafan kunnuwa, sai wanke ƙafafuwa. Amma wa in qalafa, idan lokacin ya riga ya tsawo, mutum bai tuna ba kila har sai da lokaci ya ja, fa'alahu wahdahu, to shi kadai wanke fuskan ita kadai zaka sake, ko shafan kai shi kadai zaka je ka shafa domin farilla ne. Sai ka zo wa adama salla qablahu, to abin da ka sallata, sallar da kai bayan da ka gama wannan alolar da kai mantuwa, to yanzu da ka tuna, to zaka zo ka sake wannan sallar. An fahimta ko? Zaka zo ka sake wannan sallar ko da nafila ce, saboda farilla ɗaya daga cikin farillan alolanka bai cika ba. Don haka wannan sallar nafilan in har akwai lokaci kafin liman ya zo sai ka maimaita ta. In babu kuma, in babu lokaci shikenan. In kuma har an riga an sallar farilla, to wannan sallar zaka sake ta. Shine abin da malam ke nufi ana. Wa in taraka sunnatan fa fa'alaha wa la yu'idu salata. In ko sunna ne daga cikin sunnonin alola da muka ambata a nan wajen, to shi kadai wannan abin da ka manta shi zaka je ka aikata, kuma ko da ka yi sallah ba za ka sake sallah ba. An fahimta ko? Shine kamar mutum ya ce ya manta bai kuskura baki ba, ko mutum ya manta bai shaƙa ruwa ba, ko kuma mutum da ya zo ya fara Allah ko ya manta ya bai ma fara wanke hannuwan shi da aka ce ya wanke zuwa wuyar ruwa, ko kuma mutum ya manta bai shaƙi ruwa ba. Wannan duk suna cikin mene farillan, afwan, suna cikin sunnonin alwala. So da zarar mutum ya tuna, ka riga ka yi a sallar alwalan magriba ne, baka tashi tuna ba sai yanzu da aka yi magriba ana gab da isha'i. So da zaka je ka aikata wannan sunnan ita kaɗai ce kawai, kuma za ka sake magriba ba, za ka aikata sunnan ne don wannan sallan ta a gaba kawai da za ka yi. Sai malam ke cewa wa man nasiya lum'atan ghasalaha wahdaha bi niyya. Idan ko mutum ya manta da lum'a, wannan malam ya muna bayani akan me ake nufi lum'a, shine wani sashi daga cikin gaban alolanka da baka wanke shi ba, ƙila rashin cuɗawa ne ya sa ƙila wannan ruwan bai taɓa wannan lum'a ɗin ba, ko wannan wurin da wani wuri da yake bai samu ruwa ba daga cikin gaban alolanka, wannan shi ake kira lum'a. An fahimta ko? Wanda ko ya manta da lum'a, baccin ga lum'an ta same shi, sannan kuma bai san ya manta bai wanke ta ba har ya zo yayi sallah, to in ya tashi lokacin da ya tuna zai je ya aika, zai je wanke wannan lum'an ne kawai. Wa in salla qabla dhalika ada, in kuma har ya riga ya yi sallah, an fahimta ko? Har ya riga ya yi sallah bayan mantuwan nan da ya yi, kafin kuma ya tuna ya je ya wanke, to wannan sallan ita ma sai ya sake ta, saboda ƙarfin lum'a shi ma take ci. To idan kuskuren baki ne fa, wa man tadhakkara al-madmadata wal istinshaqa ba'da an shara'a fil wajhi, idan mutum ya tuna da kuskuren baki ko shaƙa ruwa bayan ya manta bai kuskura baki bai shaƙa ruwa ba, ko sai fara wanke fuskansa. Kuma kun san dai far wanke sallah, wanke fuska farilla ne da cikin farillan Allah ko? To mutum ya shiga farilla, zai bar farillan ne ya dawo sai ya aikata wannan sunnan? Shi ne malam ke cewa a hukuncinsa shine tunda har ya riga ya shiga fuska, kuma ita fuska wanke ta alola farilla ne, su kuma wancan abubuwan da ya manta da su sunna ne, da haka ya ci gaba da alolan shi, kada ya dawo a kansu har sai ya gama alolansa. Shine fala yarju ilaihi ma, ba zai dawo kan wannan kuskuren bakin da shaƙa ruwa ba hatta ya timma wudu'ahu, har sai lokacin da ya gama alolansa, alolan shi ta kammala, sannan sai ya dawo. Wannan su ne bayani game da abin da ya shafi mantuwan farilla ko kuma mantuwar sunna ko kuma manta abin da yake lum'a ne a cikin gaban alola. To mustahabban alola fa, Malai ce mustahaban alwala su ne kamar haka. Na farko a tasmiyatu, cewa bismillah da mutum zai fara alwala, Bismillahir rahmanir rahim ko bismillah, to wannan faɗin ta sunna ne. Dan mutum ya bar ta bai ba, wata falala ce mai girma ya yi asaranta, amma babu komai. An fahimta ko? Sai aswak, sai aswaki yana da falala dai sosai. Mutum ya tabbatar da yana yin aswaki ko yin brush, ko da baka aswaki mutum dai kana yin brush. Shi aswaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tsarki ne na baki, mataharatul lil fami ko mardatun inda Allah, sannan kuma inda Rabb. Wato shi tsarki ne na baki aswaki, sannan kuma Allah yana yarda da wanda kana samun yardan Ubangiji idan kana yin aswaki. Kuma saboda tsananin, saboda falalarsa da yake da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba dan kada in ne umarni cewa lalle ku dinga aswaki, kowa sai na umarce shi bace, ba dan ina gudun kada a zaman to ya za a farranta muku shi zan farilla ya cikin gina cikin farillan ba a wajabta muku shi ba.
Shi ne da saboda wanki na biyu da wanki na uku suna cikin mustahaban alwala. Sai ce wata tibu sunan da jerin ta sunno wa qillatul ma'i ala al da karanta ruwa a kan gaba. Shi ma ba a san yawan israf ga wanda suke ba su da famfo sha ya mutum ya ce kana ta fancan fancan, shi ma ana son ba ka ake so ba, ana son dai mutum ya yi alwala da ruwa isasshe yadda zai zama ya wanke kowace gaba yadda ya kamata ba tare da kuma ba, sannan kuma ba tare da ya israfi ya yi barna da ruwa ba. Sai wa taqdimul yumna ala al-yusra, da gabatar da dama, wankin dama a kan hagu. Da abin da zaka yi fara wankewa, ka fara wanke dama sannan ka wanke hagu. Wannan shi ma mustahabi, sunna ce mustahabiya, haka ake so, domin haka aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam kina haka ƙoƙari a kiyaye. Sai malam ci wa yajibu taqlilu asabi yadayhi, kuma yana wajaba tsatsefa 'yan yatsun hannuwa. A sani kamar yadda na faɗi cewa maganar mu na farko wajen farka Allah, wannan za ka yi idan mutum ya buɗe wani famfo kawai zai yi, sai dai ga yana haka yana haka, babu cuɗanya. To ya bar wajibi. Shi tsefa ɗan yatsu wajibi ne ga cikin alwala. Haka yi ƙoƙari a kiyaye. Malam ya ce muna wajibi a tsefa ɗan yatsu. Wa yustahabu fi asabi rijlaini ma asaba. A ɗan yatsun ƙafafuwa shi mustahabi. An fahimta ko? Ɗan yatsun ƙafafuwa shi tsatsefe shi mustahabi, amma ɗan yatsun hannuwa wajibi ne mutum tsefe su a alwala. To da ɗan yatsun hannuwa da na ƙafafuwan dukkan su wa yajibu taqlilu, a dukkan su yana wajaba mutum ya tsefe su a cikin idan wanka yake yi. An fahimta ko? Sai ce wa yajibu taqlilu lihya al-khafifa fi wudu. Yace yana wajaba mutum ya tsatsefe gemun sauƙin gemun mara yawa ne, wanda bai yawa ba, bai cika ba sosai. To wajibi ne mutum ya tsatsefe a cikin alwala a lokacin da kake wanke fuskar, a lokacin da ka kawo ƙasa wajen gemun ka, to ana son ka tsatsefe gemun ka. Da yawa ba ma lura da, amma dunan kafifa suka ce, amma banda gemu mai yawa wanda yake ya cika sosai, shi ba wajibi ba ne. Amma wajib taqliluha fil ghusli walau kanat al-khafifa. Amma idan a wanka ne, idan a wannan tsarkin ba na alwala ba ne, tsarkin wanka ne ko kuma wankan tsarki ne mutum yake yi, to gemu shi komai yawan shi wajibi ne tsatsefe shi a wurin wanka.
Komai yawan sa. Wannan shine ƙarshen fasali a cikin alula. Mun yi farillan alula, mun yi mustahaban sunan alula, mun yi mustahaban alula, haka da kuma sauran hukunce-hukunce akan abubuwan da suka shafi wanda ya manta da wani gaba daga cikin gaban alula, gaban alula na farilla ko kuma sunna, ko kuma mutum ya bar juma'a. An fahimta ko? Ina fatan mun karanta daidai. Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi, Ubangiji Allah ya shafi mana. Na. Ita aswaki shi in mutum ya samu aswaki ana so, idan mutum ya samu aswakin ana so, amma idan mutum bai da aswaki to ya tabbatar da yana yin brush. Masu aswaki matsayin shi na matsayinsa, brush shi ma kuma matsayin shi, shi ma yana na matsayin shi ma na tsarkin baki. Shi bambancin shi aswaki sunna ne, ka fahimta? Shi sunna ne, shi kuma wancan za ka sa shi a cikin tsarki, za ka sa shi a cikin mubayi ne, abin da ya dace domin tsarki ba bakin ka ne. Ko kuma mutane masallaci kana in kai rukuni kana tasbih ruku baki abu wani ya cika mutane, idan kai brush kafin ka shiga masallaci ai ka kyautata, ko ba ka ba? Aswaki ya aswaki ya. Ba muna makaranta ne da Allah ba mu ladan sa. Na'am, na'am. Ban ji ka ba. Kana bacci. Kana bacci sun a kana bacci. Idan mutum ya yi alwala sai ya manta da shakan hanci, to aka ce idan ya bari sai ya gama alwalar shi, sannan in ya tuna sai ya shaƙa hanci a lokacin. Idan bai tuna ba har sai da ya yi sallah, to sallar shi ta yi, amma ya zo ya shaƙi hancin shi saboda sallar da zai an jima. In kuma alwalar ta warware kafin sallar an jima ba, ai kaga ma sai ka sake wata gaba. Ko? Amma yanzu kana da lafiyar da za ka yi alwala daga azhar zuwa al'asar, to a kuma alwalan azhar ne wanda ya faru ya mutu baka shaƙa hanci ba, baka tuna ba ko sai da kai yi, sai da aka yi sallah, to wannan sallar taka ta yi, za ka sai ka je ka shaƙi hancin a lokacin da ka tuna dan ka ƙara manta domin sallar gaba mai zuwa. In kuma dalili ya dalilantar da cewa alwalan naka ya warware, to a gare shi kenan sai ka sake wata sallah. Allah ya samu dace. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.